Ala wa hiya alqalb. Akwai wani ɗan tsoka a jikin mutum, ko wani tsoka a jikin mutum, in tsokan ya kyau to duk jikin sai ya kyau. Kaga nan tunda ka san irin nasu tsokan yadda take ko, wannan tsokan shi ne zuciya. To wannan tsokan ai irin abin da ke cikin nasu tsokan ba shi ke cikin namu tsokan ba. Wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa kawai karin Larabawa suna cewa almar'u bi asgaraihi, almar'u bi asgaraihi. A ce wannan ne wanda za ku yi alƙawari ba zai saba ba, za ku yi magana ba zai maka ƙarya ba, za ku yi abota ba zai haɗince ka ba. To wannan a ce wannan mutum to bi asgarai, harcen shi da zuciyar shi, ɗan ƙananan tsoka guda biyu, harce da zuciyarsa. Wani sahabi ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai min wasici, kuma kada ka yi da yawa, kuma abinda in ka ga mun na riƙe shi zan je aljanna, kar ka yi da yawa. Sai ce kuffa alaika haza. Manzo Allah sai ya ciro harshen, ya ce kuffa alaika haza, ka kame harshen. Kuma yan uwa, wani ya gwada daga nan zuwa ƙarshen Rabiu a Ramadan, tsakaninka da Allah da duk wanda za ka yi mu'amala, kar ka zama mai ba da labarin abin da babu ruwanka, kar ka riƙa sauraron abin da babu ruwanka, kar ka riƙa ba kar ka riƙa kada ka riƙa yin maganar da baya da amfani a wurinka.